Ranar 20 ga watan 7 na wannan shekara ta 2021, da misalin ƙarfe 8 na dare, mun samu rahoto daga garin Kera, ƙaramar hukumar Gaya a nan Kano. Wani matashi mai suna Baban nan Yakubu, ɗan kimanin shekaru 30, ya shiga shagon wani mai suna Nafi'u Ali, ɗan kimanin shekaru 25, wanda yake zargin ɗan shaye-shaye ne kuma ya ɗiba masa kaya, wanda ya bi shi ya kama shi ya dinga dukansa. Bayan mun samu wannan rahoto, muka yi ƙoƙari muka garzaya da wuri muka kai shi babban asibitin Gaya inda aka kwantar da shi, wanda daga baya kuma aka dawo da shi wato babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, wanda ranar 2 ga wannan wata na 8 na wannan shekara likita ya tabbatar da cewa ya rasu. To yanzu dai shi wannan mai wannan shago da ake zargi da cewa shi ya yi duka har ta kai ga rasuwar wannan matashi, wato mai suna Nafi'u Ali, ɗan kimanin shekaru 25, yana hannun 'yan sanda, wanda kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya ba da umarni a dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, ɓangaren kisan kai, domin a faɗaɗa bincike. Muna amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma akan cewa a daina ɗaukar doka a hannu. Duk inda akwai wani zargi ko kuma wani ya maka abin da ba daidai ba ko ya maka laifi, abin da ya kamata ka yi shine wato a yi ƙoƙari a sanar da hukumar 'yan sanda da suke kusa. Mafi yawanci wasu suka yi gaban kansu su je su ɗauki doka a hannu, sai ka ga wai an ce wai ƙilu ta ja bau, ko kuma ƙaramar magana wai a ce ta zama babba. Saboda haka al'umma muna kaiwa zuciya nesa kuma muna kiyayewa sosai. Ubangiji Allah kare mu.